Ko da yaushe in kana bukatan Honorable Kuya, ka ɗaga waya, ba ruwan shi wai kai ɗan Mubi South ko ɗan Mubi North, in na taimako zai taimaka. Shi yasa mutanen Mubi South muka ga ya cancanta, shi yasa muka ce dole mu kawo shi insha Allah. Sunana Ibrahim, wanda aka fi sani da Ibi Bulget.
To kamar me za a gaya wa al'umma a rana ita yau, wa kuka rako zuwa majalisar dokokin jihar Adamawa?
Mun rako Honorable Kuya, member Mubi South mai ci a yanzu.
To kamar gaya mana muna kaɗan daga cikin kyawawan halayyar shiga majalisar.
Mutum ne wanda bai da damuwa, ya iya zama da mutane, bai da matsala da al'umma, ba reni, ba yaudara, kuma yana da magana ɗaya. Ko da yaushe ka same shi, in kana bukatan shi, bugu ɗaya in kai waya za ka same shi. Baya bambancin addini ko kabila, ko ba ka ba? So mutum ne na gari. A ko da yaushe in kana bukatan Honorable Kuya, ka ɗaga waya, ba ruwan shi wai kai ɗan Mubi South ko ɗan Mubi North. In kana ko Adama ko in ka ga dama ka ɗan Yola ne, in na taimako zai taimaka maka. Shi yasa mutanen Mubi South muka ga ya cancanta da halayensa da tsoffi inda suka yabonsa, shi yasa muka ce dole mu kawo shi insha Allah.
To kamar zuwa yanzu menene kuke fatan ya samu a wannan majalisa kamar a mukami?
Eh, insha Allah ba abun da muke gani dai, mu muna ga tabbatacce da yanayin halayensa, in an ci gaba da tafiya, gwamna insha Allah zai ga ƙoƙarin shi, kuma insha Allah sai an bashi speaker Adamawa.
A ƙarshe, menene saƙon ga al'ummar Mubi da kuma jihar Adamawa baki ɗaya?
To insha Allah duk wanda aka rantsar da shi, Allah Ubangiji ya sa ya koma gida lafiya. Mu da muka zo, Allah Ubangiji ya mai da mu lafiya. Memban mu kuma Allah Ubangiji ya bashi ikon ya gama wannan abun a ƙoshin lafiya.